أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Abu Huraira ya ruwaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ta'awwazu billahi min jari su'i fi daril muqama. Ya ku musulmai, ku riƙa neman tsarin Allah game da mugun makwabci a gidan da kuke zama, in ji Annabi Muhammad. Ta'awwazu billahi min jari su'i fi daril muqama. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ista'izu billahi min jari su'i fi daril muqama. Ku musulmai, ku riƙa neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharrin mugun makwabci a gidan da kuke zama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana umarni ga al'ummarsa cewa su riƙa neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharrin mugun makwabci. Jama'a, makwabta iri-iri. Ana samun makwabcin da bayi da sharri, sai dai kuma kai baka sanin zukatan mutane. Allah shi ya bar wa kansa sanin gaibi. Don haka ka bar al'amarin ga Allah Maɗaukaki. Mafi dacewa ka ɗauki umarnin Annabi Muhammad. Ka riƙa neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki game da sharri na mugun makwabci. Da ba a samu, da manzon Allah bai yi wannan umarnin ba. Kamar yanda kake da niyya na zama a gidanka zama na dindindin, haka nan kake buƙatar wannan addu'a buƙata ta dindindin har abada. Babu wata rana da ya kamata a ce ka bari baka yi wannan addu'a ba. Me yasa? Saboda shi kansa manzon Allah, baya ga cewa ya yi umarni ga al'ummarsa su riƙa yin wannan addu'a suna neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharri na mugun makwabci. Ka duba Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 1170. Hadisin kuma yana Silsilatu Sahiha a mujalladi na 3, shafi na 429. Da Abu Huraira da Uqbatu bin Amir, sahabban Annabi Muhammad ne mutum biyu. Waɗannan sahabban na manzon Allah, Abu Huraira da Uqbatu bin Amir, sun ba da labarin cewa lallai wannan addu'a tana cikin addu'o'in da manzon Allah ya riƙe a rayuwarsa saboda muhimmancinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqam. Babu ko shakka wannan yana cikin addu'o'in manzon Allah. Kun ga da farko manzon Allah ya umarci al'ummarsa su riƙa yin wannan addu'a, su riƙa neman tsarin Allah game da sharri na mugun makwabci. Baya ga cewa manzon Allah ya yi wannan umarni, sannan shi da kansa ya yi aiki da abin da ya umarci al'ummarsa su yi. Abu Huraira da Uqbatu bin Amir sun ba da labarin cewa hakikatan daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad akwai wannan addu'a ta neman tsarin Allah game da sharri na mugun makwabci. Manzon Allah yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqam. Ya Allah, ina neman tsarin ka game da sharri na mugun makwabci a gidan da nake zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a a cikin sallolinsa, yana wannan addu'a a duk lokacin da ya samu dama. Babu hadisin da ya ayyana mahalli guda wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da wannan du'a'i. Illa dai manzon Allah ya yi umarni musulmai su riƙi wannan addu'a, kuma shi da kansa ya riƙe addu'a ɗin. Idan kana son ka samu cikakken tsari na Allah Maɗaukaki a gidanka, to ka yi riƙo da sunnar manzon Allah. Wanda duk yake so ya samu cikakken tsaro a gidansa, wallahi jama'a, mutane da yawa sun halaka saboda ƙoƙarin nema wa kawunansu tsaro a cikin gidajensu. Har in kana son ka samu cikakken tsaro a gidanka, don Allah ka koma ga sunnar Annabi Muhammad. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi ya riƙe a rayuwarsa, Kuma ya samu cikakken tsaro na Allah Maɗaukaki a gidansa. Manzon Allah da kansa yana wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqam. Ya Allah, ina neman tsarin ka game da sharri na mugun makwabci a gidan da nake zama.